Ƙungiyar Sadiq Mamman Lagos Support Group for Tinubu and Uba Sani ta ci gaba da ƙaddamar da wakilanta na ƙananan hukumomin da ke shiyar siyasa ta uku, wato kudancin Kaduna kenan, Kaduna South Senatorial Zone, inda aka ƙaddamar da ƙananan hukumomin Zangon Kataf, Kauru, Kace da Kagarko. A jawabinsa, shugaban ƙungiyar wanda aka fi sani da Profesan siyasan jihar Kaduna, Honorable Sadiq Mamman Lagos, ya yi kira gare su da su yi amfani da katin zaɓen su domin tabbatar da cewa sun zaɓi Sanata Uba Sani a matsayin gwamnan jihar Kaduna a zaɓen 2023 da ke tafe, da kuma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. Yana mai cewa kada su yadda a yi amfani da addini wajen yaudaransu, domin a cewarsa Sanata Uba Sani shi kaɗai ne zai iya ci gaba da ayyukan raya gari da kuma gina al'umma wanda Malam Nasir El-Rufai yake yi a jihar Kaduna, inda ya kira gare su da su baiwa Sanata Uba Sani cikakken haɗin kai da goyon baya domin samun nasara, inda ya ƙara da cewa matuƙar Sanata Uba Sani ya ɗare kujerar gwamnan jihar Kaduna, babu shakka zai magance ƙalubalen tsaron da ya addabi jihar Kaduna.
Zangon Kataf, one of the largest and biggest high population of voters a Southern Kaduna. Ga Sardauna na ba abin da baya yi da mu. Is the patron of this support group, has been performing moral support, financial support a tafiyan Uba Sani. He's one of the people that aka sa suna slot a deputy governor. Allah ne bai ba. So we maintain Hadiza. Saboda haka kar ku disappoint nashi, ka a bashi kunya. Make sure we deliver our two members na State Assembly da kuma National Assembly member from Zango. Akwai Labour Party tana nan, akwai PDP na nan, akwai kuma APC, kuma akwai 'yan takara. Yanzu ba maganar party ba, na maganar credibility. Waye ɗan takara? You know who's Uba Sani on the train. I know who's Isa Ashiru on the train. I know who's Sule that contested 20 times in Kaduna State. Saboda haka aka sa su a train, you know who to buy. We have a grassroots politician, Uba Sani.
Ai uba yayi.
Uba Sani ya nemi reps, ya takarar Senate, ya sake takarar Senate zoci, ya riƙe political advisor to the Kaduna State government, ya kuma advisor to Obasanjo, kuma yanzu is an existing senator, chairman Senate Committee on Banking and Finance. Ku je ku duba achievement ɗin shi one time. Ba taɓa samun Senate chairman ba da ya je shiga Senate Committee on Banking ba one time with 11 governors in his committee sai Senator Uba Sani. In Allah ya da sai an ce yau ga ranar Nasiru, na Nasiru yake. People one day will talk about Nasiru El-Rufai. He has performed. Kuma you can't get 100% person. Ko annabawa wata suke mistake. Ba wani Nasiru ba. But he has done what he has done. He has made history in Kaduna. Saboda haka the issue of Nasiru, he has performed well. Ya gama ya ba mu wane sanata wane Uba Sani. Dan mene? Dan siyasa. Yanzu abu mai za mu yi empowerment.
Daga cikin waɗanda suka halarci taron kuma suka gabatar da jawabai akwai tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Kaduna, Honorable Bashir Zubairu Birnin Gwari, da tsohon sakataren gwamnatin jihar Kaduna, Honorable Lawal Sama'ila Yakawada, da mataimakin shugaban ƙungiyar Honorable Rayyan Husaini, wato Reke Foundation, sai kuma shugaban ƙungiyar Algon na jihar Kaduna, Honorable Abubakar Bubalere, da shugaban ƙaramar hukumar Kubau, Honorable Bashir Zuntu. Sauran sun haɗa da tsohon ɗan majalisar wakilai wanda ya wakilci ƙaramar hukumar Igabi, Honorable Ibrahim Bello Rigacikun, da Sardauna Ikulu, Alhaji Ismail Ashafa, da Hajiya Hadiza Ladi Yahuza, sai kuma Honorable Ruth Ango, da Hajiya Jamila Momi Kaduna, tare da Hajiya Saratu Abdulaziz da dai sauransu. Dukkaninsu sun jawo hankalin wakilan da su riƙe amana kuma su yi amfani da damar da suka samu domin tallata manufofin Sanata Uba Sani a kudancin Kaduna.
Religion is a matter of mind. Kai ka san me dangantakanka da Ubangiji. If you are a good Muslim, you know. If you are a bad Christian, you know. If you are a bad Muslim, you know. If you are a good Christian, you know. You don't need to be deceived by anything. We should base our actions based on realities. Alright? Magana kuma gazawa ma'aikata, ni na tabbatar wani administration in ta zo, idan da ma'aikaci ya gaza, mamadin a ce bai iya ba, gwamnatin nan mai faɗin rai ne, mai zuciya ne, mai capacity ne da za ta tura shi a koyar da shi ya iya. Idan ya iya sai a integrating din shi, sai system ya improving, sai population su samu resources, sai a maintaining families, sai a samu peace.
Na tabbatar da cewa Uba cikakken ɗan siyasa ne. Na uku, Shine tsakanin bawa da Allah shi ba ka iya mishi shari'a. Amma na san abu ɗaya wanda yake cewa idan da ba don wannan ba da tuntun Uba ya rushe, shine Uba bai cin amana. Saboda haka dukkan kunan da muka tara ku, mun taro ku ne akan trail rail wanda yake cewa mun ɗauko tafiya ne wanda mu ba muna tafiya ne na cin amana ba ne, tafiya ne na cewa duk wanda ya shiga gabanmu zai bata jihar Kaduna, zai karya jama'an jihar Kaduna a ƙarƙashin gwamnati Uba, to kowa ya shi za mu yaƙi da shi. Za mu yadda ba sai an yi gwamnatin da za ta dafa gwamnatin mutane, sai an yi gwamnatin da za ta taimaka mutane, sai an yi gwamnatin 'yan siyasa, kuma sai an dawo da siyasa a hannun jama'a su yanke ma kansu hukunci.
In Allah ya yarda, fuskokin da na gani a nan da kuma mutanen da na sani cewa suna bayan wannan tafiya na Uba Sani a jihar Kaduna, da sanatocinmu da 'yan reps da assembly members ɗin nan, na san in Allah ya yarda nasara tamu ce ta APC.
Amma yanzu let us go out and operation get our polling unit. Maza da mata, mu fita mu je mu yi aiki a polling unit mu. Kuma na ba mata wannan nauyi, don Allah don Annaba, a polling unit a nemi votes ɗin nan, mu je mu kada mu kai ga nasara.
Wallahi ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode Allah, domin in ka lura za ka ga mutane ne wadda suke ainihin jajirtattu 'yan siyasa wadda da can ba a recognizing ɗinsu ba, amma kuma suke da jama'a. To wannan zaɓe da za a yi, kowa ya sani cewa zaɓe ne wadda babu murɗiya, zaɓe ne wadda duk wanda bai je ya yi alakanta kanshi da jama'a ba zai sha mamaki. To mu jam'iyyar APC dama Allah ya taimake mu, jam'iyyar APC an gina ta ne bisa ga ainihin adalci, bisa ga riƙe amana, bisa ga gaskiya. Saboda haka mu dama magudin siyasa ba mu iya ta ba. Mu jama'a ne muka sani cewa muna alaka da su, muna ƙoƙarin mu tabbatar da cewa mun kawo musu ainihin dalilai wadda muke ganin ya zai sa su zaɓi ainihin ɗan takararmu.
Kamar yadda Right Honorable Ruth take magana ɗazu, ka kauce magana addini addini. Kundin tsarin mulkin Najeriya ya provide ɗin Najeriya as the right to his faith. In za ka je coci ne, Allah ba da sa'a. In za ka shiga masallaci, Allah ba da sa'a. In kana bauta ma akuya, Allah ba da sa'a. Fine. Everybody has the right to his faith. So da haka kar ku samu distraction. Wani ya kawo magana addini, kamar da a koma gida a wayar ma.
Mun ga irin ƙoƙarin da yake yi a nan mazaɓan shi. Muna jin labari, muna gani. So yanzu muna son irin ƙoƙarin nan ya kawo ya yi mana a jiha.
Mu fita mu nema vote, mu fita mu nema jama'a, mu nema mutane. Duk wanda mun same shi mu bashi kalma haƙuri. Mu nema jama'a, bari Allah ya taimake mu.
Malam Uba an ga irin aikace-aikacen da yi, an ga kuma irin ƙudurorin da ya ba da a majalisar dattawa, kuma an ga irin abin da yake yi na taimakon al'umma da empowerment a Kaduna State gabaki ɗaya. Don saboda haka shi yasa aka ɗauko Malam Uba aka ba shi wannan takarar.
Haka zalika ƙungiyoyi daban-daban su ma sun halarci taron domin nuna goyon bayansu a kan takarar Sanata Uba Sani da Sanata Ahmad Bola Tinubu, wanda suka hada da ƙungiyar APC Youth Awareness and Mobilization Network da ƙungiyar Matan Arewa ƙarƙashin jagorancin Hajiya Saratu Dogo, sai ƙungiyar Matan Costain da ƙungiyar Telolin Jihar Kaduna da ƙungiyar Masu Keke Napep na Jihar Kaduna da ƙungiyar Al'umma Mazauna Barnawa da ƙungiyar da ke goyon bayan Bello El-Rufai. Sauran sun hada da ƙungiyar Ward 11 da ke goyon bayan Rayyan Hussaini, inda suka ba da gudunmawar riguna da kujeru. Sai kuma ƙungiyar nan ta Pharmaceutical Society of Nigeria reshen jihar Kaduna. Akwai kuma ƙungiyar Kallamu Wahid Support Group, sai ƙungiyar matasa da dattawa na jihar Kaduna, wato Kaduna State Youth Elders and Political Awareness Forum, inda suka karrama Honorable Sadiq Mamman Lagos.
Daga malam sai malam a Kaduna. Mun damu da kai, ka damu da mu, Uba Sani.
Bana ma zancen maraɗa, mun ɗauko gwamna a Kaduna.
Mun ɗauko Uba Sani jagoran tafiyar mu nuna.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad.